يا رب صل على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Lahadi 22 ga watan biyu, miladi na 2026, karatu na takwas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وقول موسى عليه السلام في وكزته.
Haka na faɗin Sayyidina Musa alaihi salatu wassalamu a naushi da ya kai wa wannan bafade na Fir'auna Baƙibɗe.
نعم. هذا من عمل الشيطان.
Cikin hukuncin Allah, naushi guda ɗaya kuma sai ya faɗi a mace. Sayyidina Musa da ya ga haka hankalinsa a tashe yake cewa hada min amali shaitani.
فاعلم.
To ka sani.
نعم. أن هذا الكلام.
Cewa wannan magana da Annabi Musa ya faɗa cewa hada min amali shaitani.
قد يرد في جميع هذا على مورد مستمر كلام العربي.
Dukkan wannan gurare da ake ambatan shaiɗan, annabawa su ce ma an sanihi illa shaitanu, nan Annabi Musa ya ce hada min amali shaitani.
نعم.
Fa an sayo shaitanu dhikra rabbih.
نعم.
To ire-iren waɗannan abubuwa duk da ake ta dangantawa shaiɗan.
نعم. قد يرد في جميع هذا على مورد مستمر كلام العربي.
Zai ma fa iya zuwa a cikin dukkan wannan zantuka da aka danganta shaiɗan ɗin, to zai iya zuwa daidai da irin mazaikar zancen Larabawa, wato duk wani abu da yake na sharri, wani abu da yake mummuna, to shaiɗan ake dangantawa shi.
نعم. في وصفهم كل قبح من شخص.
A cikin sifantawar Laraba dukkan wani abu da yake mummuna to ana sifanta shi da shaiɗan.
نعم. من شخص أو فعل بالشيطان.
Mutum ne ko aiki ne.
نعم.
In dai abu ya zama mummuna, to Laraba sukan kira shi da shaiɗan.
أو فعله.
Ko aikin shaiɗan.
كما قال تعالى.
Irin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Yana magana akan wato bishiyar zakkomu.
نعم.
Ubangiji yake kwatanta ta, yake cewa ɗal'uha, ‘ya'yan itaciyar wannan bishiya, ka annaha ru'usu shayatini.
نعم.
Ubangiji ya ce yadda ka san munana ba kyan gani, yadda ka san kawunan shaidanu.
نعم. وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
فليقاتله.
A wani hadisi inda ma'aikin Allah yake bayanin wato haramcin mutum yana sallah a zo a ƙetara shi.
نعم.
Ma'aikin Allah yake bayanin cewa duk wanda ka zo kana sallah kuma ka ajiye abin sutura wanda zai iya wucewa ta gaban suturar, ya zama sutura ta shiga tsakaninka da shi, amma sai ya ƙi yin haka, sai ya taho ya ratsa maka ta tsakiyar suturar.
نعم.
Ya zama suturar ba ta yi amfani ba. Da ma'aikin Allah ya ce to ka ije shi.
نعم.
Kar ka bar shi ya wuce.
فإنما هو شيطان.
Eh, don duk wanda zai wannan an sa sutura ya ƙi wucewa ta gaban suturar, in ma ba zai bi ta bayan ka ba, to ya ƙi wucewa ta gaban suturar ya zo ya ratsa tsakaninka da suturar, ma'aikin Allah ya ce wannan shaidani ne.
نعم. وأيضا.
To kaga shi ma duk a irin wannan layin zancen ne na kamanta wanda ya mummunan aiki ko kamanta wani abu mummuna a kamanta shi da shaitan, duk a wannan layi ne.
Na'am. Na'am.
A nan wato ba ana nufin shugaba yana nufin cewa duk wanda ka ga kana sallah ka ajiye sutura ya ƙi izina da suturar ya zo da ya wuce ta gaban naka, wato ba mutum ba ne, shaiɗan ne na haƙiƙa, ba haka shugaba ke nufi ba.
Na'am.
Ana nufin wato wannan mutumin mutum ne wanda ya aiki mummuna irin aikin shaiɗan.
Na'am.
Ya yi aiki irin aikin shaiɗan. Saboda ai babban aikin shaiɗan kenan ya jefa wa mai sallah waswasi, ya raba shi da gani da Ubangiji, ya raba masa hankali, ya ɗauke hankalinsa. To shi ma wannan ai abin da ya zo yake nan. Da haka shi akan kansa ya zama shaiɗan.
Na'am.
Amin.
وأيضا فإن قول يوشع لا يلزمنا الجواب عنه.
Kuma har wa yau maganar shi annabi Yusha'u da yake cewa ma an sai ni illa shaitanu ana dhkurahu. To,
لا يلزمنا الجواب عنه.
Ai bai zama tilas ma sai mun ba da amsa game da abin da annabi Yusha'u ya faɗa ba.
Na'am.
Saboda me?
إذ لم يثبت له في ذلك الوقت نبوة مع موسى.
Saboda ai a lokacin shi sayyidina Yusha'u wato sahabi ne, mujarradin sahabi ne na Annabi Musa. Amma ba annabin Allah ne ba a wannan lokacin, yaron annabin Allah ne, yaron Annabi Musa ne. To in yaron annabin Allah ya faɗi wata kalma ko kuma ya yi itirafi da cewa shaiɗan ne ya sa shi ya yi wani abu, to ai babu wata matsala a ciki, saboda ai shi yaron annabi ba ma'asumi ba ne, shi annabin shi ne ma'asumi.
Na'am. قال الله تعالى وإذ قال موسى لفتيه.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa yake cewa wa qala Musa lifatehu. Ka gani ƙarar abin da Alƙur'ani ya faɗa kenan, yaransa ne. Yayin da Annabi Musa ke faɗa ga yaransa wato khadiminsa.
Na'am. والمروي أنه إنما نبئ بعد موت موسى.
Abin da aka ruwaito ta kan riwaya ingantacciya daga malamai cewa shi sai na Yusha'u Allah ya naɗa shi a matsayin annabi ne bayan wucewar Annabi Musa, bayan tafiyar Annabi Musa. Amma ba a naɗa shi annabi a zamanin Annabi Musa, ga Annabi Musa a raye kuma shi Ubangiji ya ba shi annabta, ba haka Allah ya yi ba, abin da malamai suka tabbatar.
Na'am. Wa qila qabila mautihi.
An ce kuma a'a, wasu sun ce a'a, ba bayan wucewar Annabi Musa ba ne, dab da wafatin Annabi Musa Allah ya zaɓi shi yaron nasa sai na Yusha'u, Ubangiji ya naɗa shi a matsayin annabi.
Na'am. Wa qawlu Musa kana qabla nubuwwatihi.
Shi kuma wannan abu da aka ambata wanda shi wannan hadimi na Annabi Musa ya faɗa ya faru ne kafin annabtarsa. A bisa dukkanin saɓanin da wanda yake cewa dab da rasuwar Annabi Musa ne, da wanda yake cewa ma sai bayan Annabi Musa ya rasu aka naɗa shi annabta, wato kenan dai sanda wannan abu ya faru na mance kifi har yake cewa ma an sanihi illa shaitanu, wato a lokacin ba annabin Allah yake ba.
Na'am. Bidalilil Qur'ani.
Da dalilin abin da Allah ya labarta a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Lifatahu Allah ya ce, a lokacin matsayinsa ba annabin Allah yake ba, a lokacinsa fata Musa ne, yaron Annabi Musa ne.
Na'am. Wa qissatu Yusufa.
Shi kuma labarin sayyidina Yusufu.
Qad zukira annaha kanat qabila nubuwwatihi.
To shi ma an faɗi cewa wannan abu ya faru ne kafin annabta tasa.
Na'am. قد قال المفسرون في قوله فأنسيه الشيطان.
Dhikra rabbihi.
Na'am.
Shine abin da ake ba da amsa a kansa din. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbihi.
Na'am.
Abin da yake cewa udhkurni inda rabbika ko?
Na'am.
Udhkurni inda rabbika. To wannan maganar da yayi Ubangiji tabaraka ta'ala yayi masa kwankwashi akai yake cewa fa ansahu shaytanu dhikra rabbihi. To wasu malaman sun ce a wannan lokacin ma ba a naɗa shi a matsayin annabin Allah ba.
Na'am. قال المفسرون في قوله فأنسيه الشيطان قولين.
Amma wannan magana tana da rauni. Tana da rauni saboda Ai abin da ya fi shuhura cewa a lokacin da suka jefa shi cikin rijiyar nan, ai daga sannan aka fara turo masa Jibrilu. An ce Jibrilu aka tura masa cikin rijiya, shi ya je ya tarbe shi, shi ya je ya zauna da shi, shi yake rarrashinsa, yake iya masa da saƙo daga Ubangiji tabaraka ta'ala na kwantar masa da hankali. Na kaga annabtarsa daga nan ya kamata ya zama ta fara. In ma ka ƙetare wannan, yana shiga kurkuku, da ya shiga kurkuku me ya fara? Aiki ya fara, risala ya fara iyarwa. Ya sahibai sijini arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar.
أرباب متفرقون خير أم الله.
Kaga a nan ba mazancen annabta ake ba, zancen risala ake. Yana shiga kurkuku sai buɗe kira zuwa ga Allah kullum.
نعم.
Da haka batun a ce wannan zancen kurni inda rabbika ya faɗe ta ne kafin annabta yana da rauni, saboda in mun biyo siyaƙin tarihin rayuwar tasa, abin da ya inganta na labaransa, annabtarsa ta faru tuni kafin lokacin da ya wannan magana.
نعم. وقد قال المفسرون في قوله فأنسيه الشيطان قولين.
Malaman tafsiri sun faɗi magana iri biyu akan me yake nufi, me Allah yake nufi da cewa fa'an sehu shaitanu dhikra rabbih.
أحدهما
Ɗayan waɗannan bayanai,
أن الذي أنساه الشيطان ذكر ربه أحد صاحبي السجن.
cewa shi wanda Allah yake nufi fa'an sehu shaitanu dhikra rabbih din ba shi annabi Yusufin Allah yake nufi an sehu shaitanu ba.
نعم.
A'a, shi ɗan aiken wannan ɗayan abokan nasa da suka zauna a kurkukun wanda Allah ya tseratar, wanda fassarar mafarkin da ya fassara a kansa ta gaskata, to shi wanda aka aika ɗin shine an sehu shaitanu dhikra rabbih.
نعم. نعم.
Sai shaiɗan ya mantar da shi da ya je wajen fir'aunan lokacin, shi sarkin Misiran, sai shaiɗan ya mantar da shi bai tuna masa zancen Annabi Yusuf ba.
نعم.
Ba wai shi Annabi Yusuf sai shaiɗan ya mantar da shi bai tuno Ubangiji ba, ya ce a tunasar da maganarsa a wajen sarkin Misra. A'a, shi ɗan aiken da aka iyarwa shi ne sai shaiɗan ya mantar da shi da ya je wajen sarkin sai bai yi zancen Annabi Yusuf ba.
نعم.
Wannan shi ne mafi inganci, kuma ya hau daram kai.
وربه الملك أي أنساه أن يذكر للملك شأن يوسف.
Rabbahu kuma a nan da Allah yake nufi wato ba mahalicci ba, wato mamallakinsa, wato shi sarkin Misra.
أي أنساه أن يذكر للملك شأن يوسف عليه السلام.
Shaiɗan ya mantar da wannan ɗan aike ya ambaci lamarin annabi Yusufu ga shi sarkin.
نعم. وأيضا
Har wa yau,
فإن مثل هذا من فعل الشيطان.
irin wannan daga ayyukan shaiɗan.
ليس فيه تسلط على يوسف.
Babu ai tasalludi daga shaiɗan ga shi sayyidina Yusuf alaihi salatu wassalam.
ويوشع.
Wala shi sayyidina Yusha'u can ma da yake cewa ma ansanihi illa shaitanu.
نعم.
To duk a irin wannan rafkanuwa ko mantuwa da suka yi, babu salladuwar shaiɗan a kansu.
بوساوس ونزغ.
Saboda kurin abin da ya ai jefa musu wasu ba'alin wasu wasai ya yi, ya tafi da tunaninsu.
نعم. ونزغ.
Shi ne ya tafi da tunanin nasu.
نعم. وإنما هو بشغل خواطرهما بأمور الأخرى.
Ko wana zaga ko?
نعم.
To nazgin ɗin ne.
نعم.
Kuma za a iya ɗaukansa wana zaga ɗin.
نعم. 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 وإنما هو بشغل خواطرهما بأمور.
Wannan abu da shaiɗan ya yi a tare da su ba wai salladuwa ya a kansu ba, wato shagaltar da tunaninsu ya yi
نعم، بأمور أخرى.
da wasu al'amuran na daban.
Waɗanda al'amuran nan da zai iya shagaltar da su ba lallai su zama al'amuran duniya ba. Ya iya shagaltar da su da tunanin wasu al'amuran waɗanda su ma na lahiran ne, waɗanda sun shafi Allah ɗin ne tabaraka ta'ala, ya shagaltar da su da su.
Na'am.
Da haka ya zama ya shagaltar da su daga wani lamarin na Allah da wani lamarin kuma na Allah.
وتذكيرهما من أمورهما ما ينسيانهما ما نسيا.
Da tunasar da su na daga al'amarinsu, wato
ما ينسينهما ما نسيا.
Ma?
نعم، ما ينسيهما ما نسيا.
Abinda ya tuna musu da abin da tunawarsu gare shi zai mantar da su ainihin abin da suke ciki a kansa. Sai ɗauko wani abu can muhimmi wanda zai ja hankalinsu, zai ɗau hankalinsu daga lamarinsu, sai ya jeho musu shi a daidai wannan lokacin.
نعم. نعم.
Shikenan sai su shigala da wannan, sai su mance ainihin wanda suke cikinsa ɗin.
نعم. وأما قوله صلى الله عليه وسلم.
Amma faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama,
إن هذا واد به شيطان.
to shi ma wannan yana da rauni, saboda ai in an ga yiwuwar cewa shaiɗan zai iya yin haka, dama ai ba sai da jefa musu waswasi ƙazami ba. In dai zai samu mujarradin ya shagaltar da su ɗin gabarin abin da suke kai, ya karo musu wani abin na daban, abin da zai ɗauke hankalinsu, ya janye hankalinsu gabarin ainihin abin da suke a kai, ai muddin yana da wannan damar, ƙiftawar ido ba zai ƙyale su ba, ya tai musu haka kenan. Kuma da an ta samun rafkane-rafkane kenan a tare da su.
نعم. إن هذا واد به شيطان.
To ita kuwa ɗaya matsalar inda aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ranar zaza, yake cewa inna hadha wadin bihi shaitanun.
فليس فيه ذكر تسلطه عليه.
Ma'aikin Allah ya ce da su ku tashi mu yi gaba sannan mu yi sallah, saboda wannan wadi, wannan zaza ne wanda akwai shaiɗan a cikinsa. To babu ambatar sallaɗo shaiɗan ɗin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
نعم. ولا وسوسته له.
Ba a kuma ambaci cewa shaiɗan ya samu damar jefa wani waswasi ga ma'aikin Allah ba.
بل إن كان بمقتضى ظاهره.
Bari in lamarin muka bar shi a bisa abin hukuntawa zahirinsa,
فقد بين أمر ذلك الشيطان.
ma'aikin Allah ya riga ya yi bayanin an rigaya, duk da yanzu kun gurɓata Hausa, Hausa kullum lalata da wai me yakon a ce ya rigaya sai na ji wani ana wai ya rigada, wai rigada. Ko daga ina kuka samu wannan Hausa? Rigada. Ya rigaya.
نعم.
Ba ya rigada ba. Ai in kun tashi ba marigadi kuke cewa ba, marigayi kuke cewa.
نعم.
Da haka rigaya ba rigada ba.
نعم. نعم. بقوله.
Amin. A faɗinsa, ma'aikin Allah ya bayanin me shaiɗan ɗin ya yi, inda yake cewa
نعم. إن الشيطان أتى بلالا.
haƙiƙa shaiɗan ya zo wa Bilal. To kaga ba manzon Allah ya zo ba kenan. Shaiɗan ya zo, amma wa ya zo wa?
بلالا.
Bilalu. Shi ko Bilalu masumi ne?
نعم.
Ba masumi ba ne. Bilalu salihin bawan Allah ne, Bilalu waliyin Allah ne, sahabin ma'aikin Allah, amma ba ma'asumi ba.
فلم صلى الله عليه وسلم.
Da haka shaiɗan ya zo sai na Bilalu.
فلم يزل يهدئه.
Bai gushe ba yana tararraba sai na Bilalu, yana yi masa tatata,
كما يهدأ الصبي.
irin yadda ake wato tararrabar jariri
حتى نام.
ko ƙaramin yaro, har sai da ya sa Bilal ya yi bacci.
نعم.
To kaga akan wa shaiɗan ɗin ya sallaɗi kenan?
بلال.
Aha.
نعم. فاعلم أن تسلط الشيطان في ذلك الوادي
To ka sani cewa sallaɗuwar shaiɗan a wannan zaza
إنما كان على بلال الموكل بكلاءة الفجر.
bai auku akan wani ba sai akan sayyidina Bilalu, wanda shi ne wanda ma'aikin Allah ya wakilta ya kular musu da huduwar alfijir.
نعم.
هذا إن جعلنا قوله.
To wannan fa in ma mun ɗau faɗinsa da yake cewa
إن هذا واد به شيطان.
Cewa inna hadha wadin bihi shaytanun.
تنبيها على سبب النوم عن الصلاة.
In mun ɗauki cewa wannan magana ta ma'aikin Allah wato ita ce sababin rashin yin sallar akan lokacinta.
نعم.
Wato cewa sharrin shaiɗan shine ya jawo har ya sabota musu suka samu yin jinkirin sallah gabarin lokacinta.
نعم. وأما إن جعلناه تنبيها على سبب الرحيل عن الوادي.
In kuwa amma in muka ɗauka cewa faɗin ma'aikin Allah cewa inna hadha wadin bihi shaitanun, wato bayani ne na sababin da ya sa ya umarce su da cewa su tashi su bar zazan, kar su yi sallah a zazan.
نعم. وإلة لترك الصلاة به.
Eh.
نعم.
Shine ai na riga malam masallaci ne na fassara.
وهو دليل مساق حديث. نعم.
Eh.
وهو دليل مساق حديث زيد بن أسلم.
Wanda wannan shine abin shiryawar, wato abin korowar riwayar hadisin Zaid dan Aslam wanda mal imamuna Malik ya kawo a cikin Muwatta.
نعم.
Wanda shine aka ambace shi a bayan.
نعم. فلا اعتراض به في هذا الباب.
To babu wani suka da wannan a wannan babi. Wato cewa inna hadha wadin bihi shaytanun ba magana ake akan abin da ya jawo yin sallah akan muhtarinta ya tsere musu ba.
لبيان
A bayani ake akan abin da ya sa bayan sun tashi ɗin ba za su yi sallah a wannan waje ba. To za a buɗo sabuwar mas'ala ne, amma dai kuma an fita daga babun ita wannan mas'alar.
نعم.
Waccan sabuwar mas'alar da in muka ɗauki hadisin akan haka za ta buɗu, to ta fita daga wannan babun.
نعم.
Ta fita daga babun isma gabaran salladuwar shaiɗan. Ko da yake ia'a ta fita ba ta fita ba.
نعم. Allah ya tuna.
Wadda za ta iya komowa. In ta fita ta ƙofar dama za ta iya koma ta ƙofar hagu, ko tagar dama da tagar hagu. Ta fita ta dama ta komo ta hagu. In mun ce ya fita ɗinta kuma zai iya komowa ta kan cewa to kenan ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama yana shayin shaiɗan ɗin ne?
Wane mutum? Na'am.
Wannan shubhar ai za ta sake mayar da mu tsindim a cikin wannan babin da muke ciki na zancen isma.
Na'am.
Saboda sai a yi tambaya ce, a to idan sayyidina Rasulullahi abin karewa ne daga salladuwar shaiɗan, to meye abin damuwa sawa'un akwai shaiɗan a wadin ko babu shaiɗan a zazar? Dan me ba za a yi sallar ba kenan? Ko da akwai shaiɗan ɗin ai ba zai sallaɗu ba akan shugaban. To dan me kenan ba za a yi sallar ba? To shine kamar da na fara yi muku ishara jiya cewa wannan hadisi yana daga hadisan da sun sha wato karafkiyar malamai, bayanai iri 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 a game da wannan hadisi.
Na'am.
Meye ma'aikin Allah yake iyarwa a ƙarƙashin rashin yin sallah a wannan waje da suka su masu rumtsawa suka farka? Saboda shi ma'aikin Allah ba bacci yake ba, baya bacci. To masu baccin suka farka, ma'aikin Allah ya zama bai izinin ai sallar a nan take a wannan waje bai ce a ƙara gaba, kuma ya ce akwai shaiɗan a wannan zaza. To shaiɗan ɗin zai iya gallaba su kenan a wannan zaza? Ko kuwa idan aka yi gaba shi inda za a je ɗin ba shaiɗan ɗin, shaiɗan ɗin ba shi da ikon ya bi su ya je can ɗin. Me shugaba ke nufi? Naka wannan ma'anar wannan hadisi ta rikitar matuƙa, ta rikitar. Allah ya saka Maulana Amiru Jeshi da alkhairi, Allah sabunta musu rahama. In mun zo wannan hadisi, malam ya kalli irin saɓanin da malaman suke yi a kai, irin bayanan da malamai suka yi, me mafitar wannan hadisi.
Ma'aikin Allah umarninsa sananne tabbatacce, idan sallah ta tsere maka to a duk inda ka samu damar ka yadda wannan sallar, to ba a yi maka izinin kai jinkirin iyar da ita ba ko rama ta ba. A nan take kurum ba da wani jinkiri ba, karka ce sai lokaci kaza, karka ce sai na je waje kaza. A nan inda kake in ba ka da alola ne to tsaya a nan kai maza ka yi ta, kai maza ka gabatar da sallah. Shine koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma anan sai gashi wannan waƙiya ta faru ba a sami yin sallar akan lokacinta ba, kuma shugaba maimakon ya bari a yi sallar a wajen wanda shine daidai da koyarwarsa wacce ta shahara, sai ma'aikin Allah ya ce a'a, a tashi daga nan a yi gaba. Kuma sai ya ƙara da cewa wannan zaza ne wanda akwai shaiɗan a cikinsa. Kaga an saba waccan koyarwa ta cewa a duk inda alƙur'ani ne ma ya zo da wannan wadhkur rabbaka idza nasita. Abinda malamai suke fassara wannan aya cewa sallah ake nufi a duk yayin da ya zama sallah ta tsire maka, kana tunowa ba ka yi sallah ba, to a nan take ka tsaya, ba da wani jinkiri ba, ba da wani tsaiko ba, a nan take ka tsaya ka gabatar da sallar. Amma kuma a nan sai aka ce a yi gaba. To ba tare dai da jan dogwayen bayanai ba, me suka ce, me suka ce, tunda dai babu mafita a cikin abin da suka ce din. Abin da ne muku alƙawari jiya, bari na tafi gare shi kurin. Ni jiya da na zo kan wannan hadisi, abin da Allah ya ƙyasa a cikin raina, irin wannan umarni da shugaba ya bayar na hana yin sallah a wani waje mu'ayyani ba a wannan zazan ne kurin ma'aikin Allah ya taɓa bayar da shi ba. Sayyidina Rasulullah ya bayar da umarni ko a ce ya yi hani gaburan yin sallah a wasu gurare mu'ayyanai. Ga turken raƙuma, ma'aikin Allah ya hana a yi sallah a turken raƙuma. Ga guraren inda Allah ya halakar da al'ummatai da suka gabata, kamar Hijiru, Samudawa da Allah ya halakar a Hijiru, wanda ƙasar tana nan a yanzu a cikin ƙasar Saudiya. Hijiru tana nan a arewa maso yamma na ƙasar Saudiya, wannan yanki na Hijiru. To ma'aikin Allah ya hana yin sallah a daidai wannan gurin da Allah ya halakar da Samudawa a cikinsa. Haka na Sayyidina Rasulullahi, kamar da maulal mumini na yake faɗa, Sayyidina Ali ya ce Sayyidina Rasulullahi ya hane ni gaburan yin sallah a birnin Babila. Ma'aikin Allah ya ce wannan mahalli ne wanda Allah ya la'ance shi. Don haka ma'aikin Allah ya hane ni gaburan yin sallah a wannan waje. To idan muka ɗauko waɗannan hane-hane da ma'aikin Allah a waɗannan gurare shu'umai, shi na raƙumi akwai hadisin da yake bayanin yana da alaƙa da zancen aljanu, yin sallah a daura da turken raƙuma. Ga yin sallah a gurin da aka halakar da Samuda, ma'aikin Allah ya hana. Ga yin sallah a garin Namuruzu, Babila, nan ma ma'aikin Allah ya hana. To kuma nan ga wannan zaza wanda wannan waƙi'a ta samun jinkirin yin sallar asuba ya faru ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, gashi shi ma ma'aikin Allah ya hana su da waƙi'a ta faru a tare da su, ya hana su su yi sallah a wannan waje, ya ce su yi gaba. Me wannan hani yake nufi? In muka kalli wannan hanin, muka kalli waɗancan hane-hane, Wato abin da wannan shi ma wata fuska ce ta wani girman na sayyidina Rasulullahi. Ubangiji ya daɗa bayyanarwa a wannan hadisar ta zaza. Wato irin yadda Allah ya mayar da guraben da ya halakar da kafiran da ya halakar gurare ne shu'umai, mal'unai, da haka aka yi hani ma gabaran yin sallah a cikinsu. To gurin da har aka samu wani tsautsayin wata ƙaddara ma ya faru har ma'aikin Allah ya jinkirta yin sallah, wannan waje ya zama shu'umi, ya zama la'ananne a wajen Allah. Da haka shugaba ya hana su, ya ce kar a yi sallah a nan, saboda gurin ya zama shu'umi. Sheɗan ya sallada akan ɗan jiran lokacin da aka ayyana, ya sallada a kansa, ya sabota musu jinkirta yin sallah. Da haka wannan waje ya cancanci ya zama shu'umi, ya zama waje mal'uni, gurin da a shi ne aka samu abin da sayyidina Rasulullahi bai taɓa yi ba kuma bai sake yi ba, samun jinkirin gabatar da sallar asubahi a kan lokacin. Wannan hadisa ta faru a wajen ita ce sababin wannan hani da sayyidina Rasulullahi ya yi musu, ya ce su tashi daga nan su yi gaba. Kuma a ƙunshe abin da ya ƙunshe kenan a cikin faɗinsa, inna hada wadin bihi shaytanu. Wato zaza ne wanda Allah ya sallada shaiɗan akan Bilalu, a sanadiyar haka ya haifar da wannan gagarumin al'amari na samun jinkirin yin sallar asuba a tare da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Saboda matsayin girman sayyidina Rasulullahi, girman yayi girma, gurin da ma aka ce manzon Allah yayi jinkirin yin sallah a gurinsa, wajen ma Allah ya mayar da shi shu'umi, kuma ya zama Allah baya so ma ka tsaya a wannan gurin ma ka fuskance shi ka ce kana bauta gare shi.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wartifa'i ishkalihi.
Da kuma ɗaukakewar abin da ke mai rikitarwa na wannan magana ta sayyidina Rasulullahi, inna hadha wadin bihi shaytanu.
Na'am. Faslun.
To kafin shiga fasalin, daga yan uwa da nake da shigarwa cikin addu'a, akwai mai girma sarkin Ƙadiriya, Alhaji Abdulkadir Jimu, Allah ya saka masa alkhairi, shi ma ya gabatar da tasa hidima.
Na'am.
Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Masu taimaka Allah taimaka musu, masu agaza mana Allah ka agaza musu, masu tallafa mana Allah ka tallafa musu, masu niyya kuma babu hali babu iko, Allah ka ba da ladan niyya kuma Allah ka yassare.
Amin. Amin ya rab. Amin ya rab.
Kuma in na ce tallafawa da dafawa da agazawa, ai ba sai wanda ya ciyar da dukiya ba. Wanda ya zo ma ya halarci makarantar ai ya dafa, wanda ya halarci makarantar ma ai ya tallafa. Eh, shi ma wani nau'i ne na gudunmawar.
Na'am.
To yanzu in ba ku zo ku banni ni kaɗai daga ni sai lasifika.
Na'am.
Da haka ko mutum bai ba da sisin kwabo ba ya halarci makarantar, shi ma ya shiga cikin wannan addu'a.
Alhamdulillah.
Bayan kuma na tabbatar zukatanku cike suke da niyyace-niyyace na daɗa dafa makarantar inda Allah ya sa kuna da halin haka.
Na'am.
Da haka ku kusan tudu biyu kenan za ku ci. Ga na waccan niyya kyakkyawa, ga kuma na irin nau'in naku aikin. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab.
Yadda Allah yake haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, Allah ya haɗa mu haka a dausayin aljanna a gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda shi muke wa duk wannan hidima da ake shi muke yi wa.
Amin ya rab.
To Allah ba dan mu ba, wannan hidima jabu da muke yi, Allah ya karɓe ta.
Amin. Amin ya rab. Wane mutum? Amin ya rab.
Allah kuma ya faranta ma'aikin Allah da ita.
Sallam. Amin.
Allah ya sa ta zame mana sababin tsira da rabauta a duniya da lahira.
Amin ya rab.
Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Wa amma aqwaluhu sallallahu alaihi wa sallama.
Amma zantukan shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقد قامت الدلائل الواضحة.
Wato zantukansa, me matsayin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan babi na isma?
Na'am.
Babin kariya da Allah yake ga sayyidina Rasulullahi na a dukkan al'amarinsa, Ubangiji ba zai bar shi abin da yake ba daidai ba. To yaya matsayin zantukan manzon Allah, abin da zai fito daga bakin manzon Allah irin wannan layin, yaya ya wajaba mu ƙudirce abubuwan da za a ji daga bakin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam?
Na'am. Faqad qamat ad-dala'il al-wadihatu.
To haƙiƙa dalilai bayyanannu sun tabbata.
Na'am, bi sihhati al-mu'jizati ala sidqihi.
Saboda wato ingancin dalilin mu'jiza to sun tabbata akan
Na'am, wa ajma'at al-ummatu
ala sidqihi, sun tabbata a bisa tabbatar da gaskiyar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ga dalili na mu'jiza wanda na yi muku bayanin sa a kwanakin baya. Ita mu'jiza ba kurin Allah yana yin ta ne mujarradin ya keta al'ada don su waɗanda aka yi a gabansu a gigita hankalinsu, a burge su, a ƙayatar da su, ba don haka Allah yake aukar da ma'ajizu ba.
Na'am.
Akwai sau da dama sanda Allah yake aukar da ma'ajizu a hannun shugaba saboda ƙara bayyanar da girman shugaba, ƙara fito da darajar shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wata mu'jiza kuma da sayyidina Rasulullahi yayi, da wacce dama saboda bayyanar da girman aka yi ta asalan, da wacce kuma asalan saboda tabbatar da hujjar manzon Allah aka yi ta, to gaba ɗayan mu'ajizin suna ƙunshe da wannan babbar hujja, babban saƙo mai cewa da su waɗanda aka yi mu'jizar a gabansu, sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Wannan bawan nawa da kuke ganin sa a tsaye a tsakaninku, to duk abin da ya ce muku na ce, to ni ɗin ne na ce.
Na'am.
Duk abin da ya iya muku ya ce daga gare ni ne, to daga gare ni ne, ni na umarce shi ya iyar muku da shi ɗin.
Na'am.
Saƙon da mu'jiza take iyarwa kenan. Haka ashe in har Allah zai aiko shugaba ya rako shi da waɗannan mu'jizozi masu gigita hankali, ashe kai tsaye ba mujarradin risala ta sayyidina Rasulullahi Allah yake tabbatarwa ba, a'a, akwai kuma tazkiya, tsarkake halayyar sayyidina Rasulullahi. A sahun farko tabbatar da gaskiyarsa. A lokacin da Allah zai ce da mu ta kan mu'jiza, duk abin da shugaba ya zo muku da shi to ni ne na ce ya zo muku da shi, duk abin da ya faɗa muku ni na ce ya faɗa muku. Ya za a yi a haƙƙin wannan a iya sawwaro cewa zai iya faɗar abin da yake ba haka ba?
Masha Allah.
Zai iya faɗa abin da yake ba haka ba?
Na'am.
In a taƙadiri aka ƙaddara sai ya faɗa abin da yake ba hakan ba, illar ta tsaya kansa shi kaɗai?
Na'am. Na'am.
A yanzu kamar garanto ne da zai je karɓo beli, ya sharaɗin beli yake? Idan ka je kai garantin mutum, kai belinsa, sai ya gudu, a ina illar za ta koma?
Wanda ya karɓo. Na'am.
Lokutan kwacin haka illar a samu akasi a tare da annabawa yake, saboda ga garanti da Allah ya ba su na mu'ujiza. Haka in aka samu abu ba daidai ba a tare da annabawa to babu sha'ani, saboda abin ba zai tsaya akan annabawan kurin ba, sai ya komo kan wanda ya aiko annabawan. Tabaraka ta'ala. Amin.
Wa ajma'atil
Daga mas'alar sunna ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya kamata musulmi su shiga taitayinsu.
Na'am. Allah ya
Musulunci ba abun wasa ba ne.
Na'am.
Allah ba abun wasa ba ne. Ma'aikin Allah ba abun wasa ba ne. Kad'an dai jazman kuma aqalan wa naqalan wa ijma'an, sayyidina Rasulullah ba zai taɓa faɗar abin da yake ba haka ba. Duk abin da manzon Allah ya faɗa shine daidai. Duk abin da manzon Allah ya faɗa shine shari'a. Duk abin da manzon Allah ya faɗa shine abin da Allah yake nufi. Shi aka saukawa da Qur'anin, da gare shi muka samu Alƙur'ani.
Daka shi ya fi kowa sanin me Alƙur'anin yake nufi. Shi ne ya san me Allah yake nufi a kowane saƙo da Allah ya aiko mana a cikin Alƙur'anin. Da haka fassarar da zai mana ita ce gaba da fassarar kowane makhluki. Inda gizon yake saƙa, abin da aka ciro mana daga shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yaya matsayin ingancinsa yake, a nan gizon yake saƙa. Amma in ya inganta cewa shugaba ya faɗa, to babu wani makhluki da yake da zaɓi a musulunci. In dai musulunci za ka yi, sai dai in ba musulunci za ka yi ba. In dai ya inganta shugaban ya ce, to baka isa ka tsallake shi ba. Da da'awar Ƙur'ani ko da'awar wani abu saɓanin Alƙur'ani, ba wani abu da isa kai gadara da shi in dai ya inganta shi ya ce ka ja birki. Gizon yana saƙa ne a cikin ya inganta ko bai inganta ba, ana matsala ce. Amma in dai ya inganta ya ce a yi, ka ce a kar a yi, kai ma ka san matsayinka. Ya ce kar a yi, ka ce a yi, ai Allah bai ce ba, Ƙur'ani ai bai ce ba, ka san matsayinka. To bayan tabbatar da wannan mabda'i na cewa inda za a iya samun duba shine ingancin dangane zuwa ga Sayyidina Rasulullahi ko rashin ingancin abin da aka danganta ɗin ga Sayyidina Rasulullahi. Amma abin da duk zai fito daga Sayyidina Rasulullahi babu gyara a ciki, babu kuskure. Amma akwai duba a cikin abin da aka ce ya ce ɗin ko abin da aka ce ɗin ya aikata, to a nan ƙalubale yake. Ba a ƙalubale baya cikin abin da shi akan kansa ya faɗa ko abin da ya aikata, wannan ba wani ƙalubale. Duk abin da ya faɗa ko ya aikata ba shi da bambanci da Alƙur'ani. In za a so shi to ya waje ba a so Ƙur'ani. Amma inda ƙalubale yake a wajen tabbaci da ingancin ya faɗa ɗin ko bai faɗa ba, ya aikata ko bai aikata ba, a nan ƙalubale yake. To shi kuma wannan ƙalubale in akwai shi, mafita shi kenan gaba ɗaya mu ce a to duk abin tunda akwai ƙalubalen ba lallai in an ce mana ya ce ɗin ya zama shi ɗin ne ya ce ko hakan ya ce ba. Ba lallai in an ce mana ya aikata, eh shi ɗin ne ya aikata ko hakan ya aikata. To in akwai wannan ƙalubale, me mafita? Mafita sai mu ce to shikenan tunda ba mu da dahir ɗin ya ce ko bai ce ba, to duk wani abu mu da za a ce mana ya ce to mu ba mu yarda da shi ba. Wannan hankali ne? Wannan musulunci ne? Zai hankalta a ce duk gaba ɗayan duk abin da aka ce mana manzon Allah ya ce ya zama gaba ɗayansa duk ƙarya ne? Zai hankalta ya zama duk gaba ɗayan abin da aka ce mana manzon Allah ya aikata ya zama gaba ɗayansa duk ƙarya ne? Komai haukan mutum ya san dole akwai abin da ya inganta kamar da za a iya samun abin da bai inganta na daga zantuka na Sayyidina Rasulullahi da ayyuka na Sayyidina Rasulullahi. Amma ka zo kai kuɗin gora gaba ɗaya ka ce duk abin da ya fito daga manzon Allah a kai ga Ƙur'ani, to ai baka da hujjar riƙe Ƙur'anin shi ma. In za ka tattara gaba ɗayan abin da ya fito daga Sayyidina Rasulullahi ka ce a ajiye shi a ɗau Ƙur'ani, dan me za a ɗau Ƙur'anin? Shi Ƙur'anin daga wa ya zo?
Daga shugaba.
In za a bar masa duk ragowar a ce ba a buƙata, to shi ma Ƙur'anin a bar masa mana. Ai kai da kake wannan magana ba kai aka saukar da Ƙur'anin ba, ba ka halarci sanda aka saukar da Ƙur'anin ba, ba a gaban ka aka saukar da Ƙur'anin ba. Shekara nawa tsakaninka da saukar da Ƙur'anin? A hannun wa ka riƙi Ƙur'anin? A ai mu yanzu ba a hannunsa muka karɓa ba, mu a hannun iyayenmu da kakannin muka karɓa.
Ai wanda ya karɓa daga manzon Allah, ai waɗanda suka rayu a gaban manzon Allah su ne suka karɓa daga manzon Allah. Wanda aka saukar da alƙur'anin a gabansu, waɗannan su ne suka karɓa daga manzon Allah. Amma babu wani musulmi a duniyan nan a yau da ya isa ya tutiyar cewa shi ya karɓa daga manzon Allah, ƙarya yake. Ba wanda ya karɓi ƙur'ani daga Allah daga nan har zamanin da aka saukar da alƙur'anin in banda bawa guda ɗaya, shine sayyidina Rasulullah. Shi kaɗai ya karɓi alƙur'anin daga Allah, shi ma ɗin ba daga Allah kai tsaye karɓa ba, shi ma daga ɗan aiken da Allah ya aiko masa da alƙur'anin ta kansa, daga Jibrilu shi ma ya karɓa. Shi ma Jibrilun ba kai tsaye karɓa daga Allah ba, daga lauhu ya karɓa shi ma. Shi ma lauhun ba kai tsaye karɓa ba, daga ƙalamu ya karɓa. Ƙalamu shi ne ya karɓi ƙur'ani daga Allah. Alƙur'ani ya taho daga Allah zuwa ƙalamu, zuwa lauhu, zuwa Jibrilu, zuwa sayyidina Rasulullahi. Da haka mu zo mu ce gaba ɗayan duk abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi, in yi amfani da yaran naku ai kwandam ɗinsa. Mu ce wai mu wai alƙur'ani sak, wai mu wai alƙur'ani zalla, da wata hujja da aka saukar maka da ƙur'anin? Ko da kaga wanda ya saukar da ƙur'anin? Da hujjar da za ka ajiye gaba ɗayan abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi ba ƙur'ani ba, da wannan hujja za ka ajiye shi kansa ƙur'anin. Saboda ba zai hankaltu gaba ɗayan abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi a ce bai inganta. Ƙarya ne, ba wanda isa ya tabbatar da wannan. Kamar da ba zai hankaltu ba a ce duk abin da aka ce mana manzon Allah ya ce duk gaba ɗayansa haka yake, manzon Allah ne ya ce, shi ma duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake. Mutanen nan guda biyu maƙaryata ne, da wanda ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga manzon Allah haka yake, babu na ƙarya a ciki, da wanda kuma ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga sayyidina Rasulullahi ƙarya ne, babu na gaskiya a ciki, dukkaninsu maƙaryata ne. Magana ta gaskiya, akwai abin da ya inganta daga sayyidina Rasulullahi, akwai wanda bai inganta daga sayyidina Rasulullahi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma in musulunci kake so dole ka tsaya akan wannan. Sai ka tsaya, sai ka bi diddigi, ka yi bincike, ka tsaya akan abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Amma a rufe ƙofar shafin riƙar wani abu daga sayyidina Rasulullahi wai sai alƙur'ani kurin, ai shi kansa ƙur'anin ba zai tabbata ba. Shi kansa ƙur'anin abin da Hausawa suke cewa ɗaki baya tashi ragaya ta zauna. Ai bayan da za a yi ƙur'anin ya tabbata in ka kore duk abin da za ka karɓa daga sayyidina, aka karɓa daga sayyidina Rasulullahi, ka kore shi. Mai fenti ga duk abin da ya fito daga sayyidina Rasulullahi mu ce bai inganta ba, mu ce ba ruwanmu da shi. To daga wannan lokacin da ya zama duk abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi ka yi watsi da shi, ka ce kai baka da garantinsa, baka da tabbacinsa, to wanda ya fito daga manzon Allah kenan gaba ɗaya kai kwandam ɗinsa, ka ce a ajiye shi, a yi watsi da shi kurin a kama Ƙur'ani. To akwai na wani mahaluki kuma da zaka sake karɓa kenan? Za ka ɗauko ƙur'anin, za ka karanta shi, za ka fassara shi, ba da yarenka aka saukar da shi ba, da wani yare ne aka saukar da shi. Duk abin da ya zo daga manzon Allah ka ce bai inganta ba, kai ba shi. To shi larabcin ma da har za ka karanto ƙur'anin, har za ka yi da'awa ka gane wani abu da alƙur'ani ya faɗa, to shi kansa larabcin shi kuma da wace hujja ka samu hujja ka yadda ma da larabcin kansa? In aka ce ƙala ya ce, to wa ya baka hujja cewa ƙala nan da aka ce ya ce, eh ya ce ɗin ake nufi ba ya tafi ake nufi ba?
Allah ya
Duk Don me muna da garantin in Laraba sun faɗa, muna da garanti, muna da aminci da abin da Laraba suka faɗa. Za mu amince da nahau, za mu amince da tasrifi, za mu amince da lugha, za mu amince da komai, amma banda abin da aka ce manzon Allah ya faɗa, shi wannan ba za mu amince da shi. Ma aka ce mana Laraba sun ce, eh, alal aini war ra'asi, eh, mun yadda Laraba sun ce. A masu kimiyya sun ce, eh, wannan ma mun yadda abin da masu kimiyya aka ce masu kimiyya sun ce. Amma a ce mana manzon Allah ya ce, a mu wannan ba mu yadda ba. Me kenan ake yi? An ce ai Qur'ani ba shi da buƙatar bayani, ba shi da buƙatar sharhi. To ku yanzu me kuke? Shi me da awar sai a sau abin da ya fito daga manzon Allah, gaba ɗayan abin da ya fito daga manzon Allah a sau shi, a kama Qur'ani kawai. To ai Qur'anin ai gidan kowa akwai ne. Ja bakinka kai shiru na ka ƙyale mutane da Qur'anin. Ba kowa yana da Qur'anin ba? Bayanin da manzon Allah ya kun an ce bai inganta ba, an ce ba za a karɓe shi ba, to kuma sai a karɓi naka? Matsala ce wannan mai haɗarin gaske. Kuma in musulmi suka ci gaba da tafiya akan wannan layin, ba jimawa tubalin farko da aka fara gamawa da shi a musulunci, bayanan malaman musulunci. Aka fara rena malaman musulunci, aka rena duk abin da malaman musulunci suka bayyanar na addini. Yanzu kuma renin ya taho kuma ga shugaban kansa. Duk abin da shugaban ya ce yanzu an rena shi. An ce ƙur'ani kawai, to an je bangon ƙarshe kenan. To meye zai baka dahir ɗin yanda aka zo aka rena na malamai? Daga na malamai aka yi shalalleku, aka rena na shugaba. In har musulmi a yau suna da tsageranci da tsaurin idan da za su iya duban abin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta gaba ɗayansa, su yi masa kwasar tarkace su watsar. Da yaya ba za su zo daga baya kuma shi ma abin da Allah ya ce ɗin ba za su komo kansa ba. Ni a kullum ina ta jan hankalinku, ina gaya muku abubuwa da aka dinga tattaunawa ana sukan sunna ta Sayyidina Rasulullahi. A ce ai kun ji wata tatsuniya, kun ji abin da ake faɗa a wannan hadisi, kun ji wannan tatsuniya, kun ji abin da ake faɗa a wannan hadisi. Duk musulmin da kuka ji yana irin wannan maganganun, wallahi tallahi ina rantse muku da Allah, wallahi ba shi ya gano wannan abin har da yake izgilin a sunnar Manzon Allah ba, ƙarya yake muku, ba shi ne ya gano ba, guntsowa ya daga wasu. Akwai wanda sun rigaye shi, su suka rubuta, su suka fesa, su suka yada, kuma wanda suka fara wannan aikin Yahudawa ne. Na yi muku wannan bayanin shekara 2 ne nake jin da suka gabata a nan. To ni abin da yake bani mamaki, su Yahudawan nan musuluncin gaba ɗaya suka yaƙa, ba sunnar Manzon Allah kurin suka yaƙa ba, sun yaƙi sunnar Manzon Allah kuma sun yaƙi Alƙur'anin. To me yasa masu wannan da'awun in sun tashi sai su kanne ido, sai su linshe ido, duk sukan da waɗancan suka yi ƙur'anin sai su yi gum, amma sukan da aka yi sunnar Manzon Allah sai su ta fitowa suna yaɗa wa mutane ita. Me kenan wannan? Fito da duk soke-soken mana da aka yi, ka tono yadda kake tono soke-soken da aka yi sunnar Manzon Allah, to Qur'anin ma an soke shi, ka tono soke-soke. Wannan kamar a menene, ba ka son abu ya same ka ne sai ka rumtse idonka kurin. In ka rumtse idonka shikenan ka samu garkuwa, ka tsira daga abin da kake gudun ya same ka. Rintse idonka, rashin kallon ka ga Abin wannan haɗarin, barazanar da ta karo ka, shikenan kai haka ka rintse ido, shikenan sai ta ɓalɓalce. Me ya kamace musulmi da su maimakon su dinga wannan aika-aika suna burmar cikinsu da wuƙaƙen hannunsu? Farmake-farmaken nan da Yahudawa suka yi ga Alƙur'ani da wanda suka yi ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a tashi tsaye, sai a yaƙe su, sai a mayan musu da martani, sai a ba su amsoshi. In kai amsar ta fi ƙarfinka, wa fawqa kulli dhi ilmin Alimu.
Alim.
Kakkai girman kai, ka lalaba, insha Allah duk da lalacewar zamanin da tafiyar malaman, insha Allah kamar da suke cewa zawaya baqaya, Insha Allah har zuwa yau wannan lalataccen zamanin, insha Allah mas'alar da za a taso da ita musulunci ba a samu wanda zai bayar da amsa akan ta ba, tana da wuya, in ban ce babu ba, sawa'un ta shafi Qur'ani ne ko ta shafi sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allah.
Allah wafaqar da mu, Allah ya datar da mu.
Amin.
Haka dai wannan shine ƙalubale. Suka da masu suka suka yi, ba sunna kurin suke suka ba, sun soki sunna kuma sun soki ƙur'anin kansa. Haka in kana da awar, kana da wata basira, kana da wata fahimta, kana da wata baiwa da Allah ya maka, to gwada ta akan kare Alƙur'ani da kuma kare sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan farmake-farmake na ƙazafi da Yahudawa suka yi a cikin Alƙur'ani da wacce suka yi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ka taya su irin farmakin da suka yi sunnar Manzon Allah kuma farmakin da suka yi akan Alƙur'ani shikenan ka rumtse idanunka gabaran kallonsa. A'a, haƙƙinka, wajibinka, ka kare Alƙur'anin kuma ka kare sunnar ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ala aqall wacce ta inganta a wajenka, kare ta. Dan ƙaryarka ta sha ƙarya ka ce gaba ɗayan sunna ƙarya ce, duk abin da aka ce annabi ya ce ƙarya ake, wallahi mutum ya san shi kansa ya san ƙarya yake. Amma haƙiƙa wacce mu kanmu akan ta muke, duk da akwai ‘yan wuce gona da irin da suke kishiyantar mu, mu haƙiƙar da muka sani kuma wacce ita muke a kanta, kuma ita ce hujjoji daga Alƙur'ani da sunnar da hankali lafiyayye suke tabbatarwa, suke goyon baya, cewa akwai daga sunnar Sayyidina Rasulullahi abin da ya inganta, akwai kuma daga sunnar Sayyidina Rasulullahi abin da bai inganta ba. Ba dan cewa manzon Allah ya yi kuskure a ciki ba, a'a, wanda suka yi kuskuren masu cirowa, masu ruwaitarwa, masu hakaitarwa. Amma shi Sayyidina Rasulullahi baya kuskure. In ya faɗa daidai ne, in ya aikata daidai ne. Amma wanda zai hakaitar mana da ya ce ko ya aikata ba lallai ya ba mu labarin a daidai ba. Akwai ma marasa tsoron Allah ma da za su tashi ma su girbi ƙaryan ma, ƙarya ce ma zuƙi ta malle, su shirga mu aikin Allah ƙarya, su ce ya ce, a halin su kansu sun san bai ce ba, ko su ce ya aikata sun kuma san bai aikata ɗin ba. Akwai wannan. Akwai kuma waɗanda a'a su ba ƙaryar suka kuta ma'aikin Allah ba, sun yi ƙoƙarin su hakaitar da wani zance na manzon Allah ko wani aiki na manzon Allah, amma kai ba mariƙi ba ne, sai suka yi kuskuren hakaitar da irin lafazin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Dan abin da ma malaman hadisin suke faɗa, ai galibin hadisan nan, galibin ta'abiratin ba na sayyidina Rasulullahi ba ne, na su masu ruwaitarwa ne. Hadisai da dama ba da lafuzzansu da suka fito daga bakin ma'aikin Allah ake hakaitar da su ba, da ma'anarsu ake hakaitar. Kuma wannan shine abin da tekun sunna za ta nuna maka, shi yasa za ka samu hadisi ne ƙwaya ɗaya sai ka same shi da lafazi guda 10. A wannan lafazin an ce, yanzu na baku misali, yanzu hadisul jariya. Hadisul jariya, wannan hadisin da ake cewa hadisul jariya, ai hadisi ne ƙwaya ɗaya asalinsa, amma yana da riwaya riwaya, lafazi lafazi ya kai 10. Aina Allahu, aina rabbuki, Man rabbuki? A tashhadina Allah ilaha illallah? Duk wanda lafazan ne, akwai wasu lafazan kuma da duk ya zo da su, amma da sayyidina Rasulullahi ya tashi bayanin nan, lafazi nawa ya hakaitar? Ɗaya. Amma da aka tashi hakaitar mana fa lafuzza daban-daban. An ce mana a tashhadina Allah ilaha illallah, wani lafazin ya ce mana man rabbuki, wani lafazin ya ce mana aina rabbuki, wani lafazin ya ce mana aina Allah. Musamman kuma shi a wannan hadisin, daga abin da ya jawo wannan mabambantan lafazai, kasancewar ita wacce aka yi maganar da ita tsakaninta da sayyidina Rasulullahi wannan magana ta gudana bebiya ce, ko a ce kurma ce. Da haka da irin sigar zancen bebaye sayyidina Rasulullahi ya yi magana da ita. Wato ma asalan sayyidina Rasulullahi duk waɗannan lafuzan ma na hadisin ma babu na manzon Allah a ciki. A tashi a daina Allah ilaha illallah ba lafazin manzon Allah ba ne, man rabbuki ba lafazin manzon Allah ba ne, aina Allah ba lafazin manzon Allah ba ne, aina rabbuki ba lafazin manzon Allah ba ne, lafazin masu riwaya ne. Saboda me? Saboda wasu riwayoyin sun tashi wannan ballin, sun ce ai kurma ce, bebiya ce, don haka da ishara manzon Allah ya yi magana da ita. Akwai inda an yi magana an fito da lamarin ƙara aka ce fa ashara ilaiha, sai manzon Allah ya mata nuni. To sai shi mai hakaitar da ai ishara ba za ta iya hakaituwa a aikace ba, sai ka fassara ta da zance in za ka ɗora wa da wani. To fa ashara ilaiha, ya nuni zuwa gare ta, to sai ya fassara mana shi abin da ya gane na isharar da aka yi mata. Sai ya ce fa ashara ilaiha man rabbuki. Wani kuma ya ce fa ashara ilaiha aina rabbuki. Wani fa ashara ilaiha aina Allah. Fa ashara ilaiha atashhadina Allah ilaha illallah. Wannan shine asalin mas'ala. Kaga ba wanda ya kuntuka manzon Allah ƙarya a cikin su, amma an samu ajizanci na ɗan adam. Wasu sun canki abin da manzon Allah yake nufi haƙiƙa. Yanzu kamar wanda ya fassara isharar da manzon Allah ya wannan baiwar Allah yake sai mata nuni yake cewa da ita a tashhadina Allah ilaha illallah, ko wanda yake cewa ya mata nuni yana cewa da ita man rabbuki. Waɗannan 100% sun canki isharar sayyidina rasul. Amma wanda ya bauɗa cewa kuma aina Allah wa aina rabbuki, wannan kai tsaye sun yi nisa gaban manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a musulunci babu wani abu wai shi aina Allah. A musulunci babu wani abu wai shi aina rabbuki, babu shi a musulunci. Wannan aqidar maguzanci ce ba ta musulunci ba. A yi wa Allah guri, Allah ba shi da guri, shi ya halicci gurin kuma ya fi ƙarfin ya riƙi guri. Kafin gurin yana nan, bayan ya halicci gurin yana nan, kuma yana nan irin yanda yake kafin ya halicci gurin bai sauya ba bayan ya halicci gurin. Kuma har abadan abadan ba zai taɓa sauyawa ba, ba zai taɓa jirkita ba. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi su'ali ya
طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحم وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى
يوما إذا أمره شط.